Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na kowace rana insha Allah. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Maza masu matsalar ƙanƙancewar gaba ko rashin ƙarfin gaban, ko gaban ya zama kamar lagwani, ko kuma idan mutum ya zo yana waɓa ya zai zo sadu da iyalinsa sai gaban ya lanƙwashe, ko kuma gaban ya daina tashi, ko kuma gaban ya kwanta. Na ɗaya kenan. Na biyu, waɗanda suka aikata istimna'i a da ko kuma suka sha maganin ƙarfin maza wanda ya lalata musu jijiyoyin gaban nasu, yanzu abu ya zama musu la haula wala quwwata, ga man da za ku haɗa ku riƙa shafawa. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri a wannan tasha mai albarka. So da yawa akan maganan cewa gaba yana ƙaruwa ko bai ƙaruwa. A'a, abin da yake sa ya ƙaru shine abin da ya sa ya ragu. Sai a fahimci Hausar. Idan dama can akwai wani abubuwa ko wasu cututtuka da suka kama gaban ya ƙanƙance, to magungunan da ake baku ku sha ko ku shafa shine zai dawo da martabar gaban. Wannan shine bayanin. Wannan haɗin yakan taimaka ma namiji ƙwarai gaya matuƙa wajen macen da take da bushewar gaba, ba ta da ni'ima. To a yayin da ka haɗa wannan haɗin ka shafa a gabanka, ka je saduwa da mace, in Allah ya yarda sai a wannan lokacin sai ta ji yanda gaban zai zamanto da ni'ima, ko da ba ta yi maganin sanyi ba. Amma ba shi yake hana cewa wai kar ta yi maganin sanyin ba, domin sababin da yake kawo mata bushewar gaban shine abin da ya shafi sanyin mara. To shi sanyin mara, ala kulli halin kullum muna faɗa, in dai kana son ka samu abin da kake so, ka samu ni'ima, ki samu ni'ima, ko ka daina rashin kawowa da wuri, to sai ka magance sanyin mara. Amma yanzu muna batu ne akan abin da ya shafi rashin ƙarfin gaba da kuma lanƙwashewar shi da rashin wato girman shi a yadda ya kamata. Waɗannan haɗi guda biyu za ka haɗa, ka yi amfani da su, in Allah ya yarda duk inda ka yi haɗin nan, ka yi amfani da wannan haɗin na wata guda, kwana 30, za ka yi mana addu'a cikin yarda Allah.
أبي وأمي يا رسول الله.
Kai, ku dakata ku saurara, abin nema ya samu. An yi wa budurwar ƙauye toshi daga tari, ta ce dama baba na nema. Ai idan ba ku sani ba to ku sani, tattakun tafiya ta miƙa daga ka saukar jirgi, ƙoƙarin ƙarin kullawa ne, ingantaccen zance kuma ya tabbata. Yayi niyya, ya shirya zai buɗe katafarar reshen sa a ƙasar Saudiya a garin Makka. Turka shi wa kenan? Shahararren fitaccen sanannen mai ba da magungunan gargajiyan nan ne, Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV. Tilawa TV, Tilawa TV din da kuke mata kallon kai kawo baje na mujiya kuru-kuru, babu sammatsin sunkurin sauti, babu ranka da mabasaja. I shi din da Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV zai buɗe katafarar reshen nasa a garin Makka, ƙasa mai tsarki. To ina kuke ma'abota kallon Tilawa TV waɗanda suke a Saudiya, Makka, Madina, Jidda, Dahir, Tabuka, Riyadh da sauran garuruwa? Babu shakka wannan babbar dama ce a wannan katafaren reshen da za a buɗe. Shikenan kun huta, ai wata ya warwar gaje wahala karsashin kakkaɓe kasala. Babu shakka Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV, wannan reshen da zai buɗe a garin Makka a ƙasar Saudiya gata ne zai muku, ku yi da babban ribata. Domin kuwa a reshen zai samar da magunguna a ƙasar ta Saudiya kamar ɓangaren abin da ya shafi sanyi, basir, ƙarfin maza da ƙarin ni'ima na mata da dai sauransu a cikin sauƙi. Sai ku tuntuɓe shi kamar yadda kuka saba akan lambobin waya 08033983219 da kuma 08083262748. Kana kuma ku ci gaba da kallon Tilawa TV a YouTube channel. Madalla da reshen da Sha'ibu Akarami mai ba da magungunan gargajiya zai samu a garin Makka.
أبي وأمي يا رسول الله.
Abubuwan da za a samu shine, na farko za ka samu ayaba, ayaba ta ci, sai ka ɓare ɓawon ayabar, ko ka cinye ko ka ba yara su cinye yadda ya kamata.
Sai kuma ana haɗa shi ne na kwana 3 kawai ake haɗawa. In an haɗa na kwana 3, kar ya wuce kwana 3 zai lalace. Ayabar ka samu nunanna wadda ta yi lugub, to wannan ɓawon shi za a jajjaga, a jajjaga shi, a jajjaga shi. Bacin an jajjaga shi sai a samu man kaɗanya. Idan an samu man kaɗanya cokali ɗaya, sai a ɗauko wancan ɓawon wato ayaba da aka jajjaga, sai a sa wannan man kaɗanyan kamar dunƙule ɗaya da kuke gani yanzu a nan gaba gare ku ya isa. In kuma na cokali ne wanda za a ɗebo cokali ɗaya, babban cokali ya isa, sai a kwaɓa, a ƙara kwaɓa shi, a dama shi. So wannan haɗin za ka samu abu mai murfi sai ka zuba. A duk lokacin da za ka yi saduwa sai ka ɗebo wannan da ɗan yatsanka sai ka goggoga a gabanka. Ba sai ya yi jage-jage ba, kaɗan, kuma ba a buƙatar wai sai an goge shi in za a yi saduwa. Waɗannan ababa da muka lissafa, rashin ƙarfin gaba, wato karkacewar gaba, rashin ƙwarin gaba da ƙanƙancewar gaban, in Allah da duk mutumin da ya yi wannan haɗin zai mana addu'a insha Allahu. Sai ƙarin haske, ɓawon ayaban, ayaba ɗaya, ɓawon ayaba ɗaya ya isa, cokali ɗaya na man kaɗanya ko dunƙule kamar wannan wanda kuke gani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba ku ikon gwadawa. In an gwada an gaye a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.